Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 5. Gunkin shi kaɗai ma mutum ya gani ya isa ya sa shi ya mutu ko kuma suma saboda ban tsoronsa. Idan ka gan shi kai ka ce yana da rai, dan an gina idonsa a buɗe, ga fari da baƙi irin na idon mutum, ga kuma hawayen jini da ke fita daga idon nashi da baki da hanci. Yana da hanci mai girma gari guda. Girman kan gunkin nan ya kai girman kan trailer. Ga tsawo ga faɗi. Daga saman goshin gunkin an rubuta "Daular Mutuwa" da manyan baƙi sun fito ɓaro-ɓaro, sannan aka zuba jini a wajen ya dawo ja. Kai da ganin wannan ko ba a faɗa maka ba ka san gidan mutuwa ne, ba gidan zaman lafiya ba. Yana zuwa daidai gaban gunkin motar su ta ɓace ɓat ta fito cikin wani katafaren gida mai girman gaske kamar gidan fursuna. Kashe motar yayi a tsakiyar gidan ya fito yana miƙa kamar wanda ya taso daga barci. Wasu ƙartin mutane su biyu masu kama da samudawa, baƙaƙe ƙirin kamar wa'inda aka yi wa fenti da gawayi. Kai da gani ka san wa'innan cin naman mutane suke. Idon nan nasu jawur kamar jini, ga ƙaton hanci kamar tukunya, suna da tsawo ga ƙiba. Wa'innan idan suka ɗaura maka hannunsu ɗaya akan ciki to fa sai dai wani ba dai kai ba. Gashin kan nasu a tsaitsaye yake kamar ƙaho, gashi dogo ya musu kamar jijiyar bishiya, suna da bala'in muni kamar a yanka a ɓoye wuƙa. Duk inda suka yi taku ɗaya sai ka ji ƙasa ya bada dim dim saboda girman su. Matashi saurayin nan na tsaye har suka ƙariso wajensa. Ɗaya daga cikinsu ne ya sa hannu ya shafa kan matashin. Nan take matashin ya rikide ya dawo jibgegen ƙato baƙi mummuna mai ƙaton hanci, sai dai bai kai su girma ba. Ɗayan ne ya buɗe ƙofar motar cikin wata iriyar murya mara daɗin ji mai bada sautin amo mai ƙara ƙara kamar ganga da yarensu na matsafa ya ce, "Barbushi, yau ma yara huɗu ne aka samu fa." Wanda aka kira da Barbushi ne ya kalli matashin da ya rikide yanzu ya zama ƙato ya ce, "Za ka iya tafiya, aikinka ya kammala, sai mun haɗu a aiki na gaba." Ba musu saurayin ya wuce ya nufi cikin gidan yana taku ƙasa na bada dum dum kamar ganga saboda girman ƙafarsa. Dawo da kallonsa Baburshi ya yi kan ɗayan da ya buɗe motar da murya kamar an tada injin markaɗe. Injin ma irin lalataccen nan mai ƙara mara daɗin ji mai rikita ƙwaƙwalwa ya ce, "Kai Santiago, ka kwashe su ka kai su ɗaki daban-daban. Zuwa gobe da safe idan Gimbiya ta fito sai mu ji me za ta ce." Ya kai ƙarshen magana tare da juyawa ya nufi hanyar komawa cikin gidan yana taku ƙasa na bada dum-dum har ya shige ta wata ƙatuwar ƙofa mai ɗauke da tambarin wata mata tsaye ba kaya a jikinta. Ga malelen jini na kwance cikin idon matar, ga idon nata sun yi ja, bakin nononta duk jini ke zuba aka zana ta. Shi kuma Santiago ya sanya hannu ya ɗauko Rimsha da ke sume da hannu ɗaya, ya ɗauko ɗaya daga cikin yaran ma da hannu ɗaya ya saba su a kafaɗarsa, sannan ya ɗauko sauran biyun ya riƙo ƙafafunsu, kansu yana lilo yana kallon ƙasa. Haka ya wuce da su ta wata faffaɗar hanya da ke ɗan gefe da ƙofar da Babushi ya bi, yana tafiya ƙasa na amsa. Nan ya riƙa wuce ɗakuna masu burglaries kamar gidan fursuna. Ba abin da ke tashi daga ɗakunan face bala'in warin jini. Wani ɗakin kuma kaga akwai yara a ciki, wani kuma sai dai kaga kashi ko wani sassa na jikin mutane. Daidai wata katafaren gate da ke wajen ya tsaya. Da gudu wani mutum wanda da ka gan shi ka san cikakken bil'adama ne ya zo da gudu ya buɗe wa Santiago gate ya wuce da su Rimsha ciki. Yana shiga wasu ƙantin mutane kusan kamar sa suka rufa masa baya su uku. Kowace ɗaki daban ya kai ta, Rimsha ita ce ta ƙarshe. Suka kai ta wata ɗaki da ke ƙarshen ginin, suna ƙoƙarin buɗe ƙofar ta farfaɗo daga doguwar suman da ta faɗa. Kafin ta yi wani yunƙurin Santiago ya yi wurgi da ita cikin ɗakin. Suka jawo ƙofar dafaffiyar ƙarfe mai ƙarfin gaske suka kulle suka saki suka juya suka bar wajen. Ɗaki ne mai matuƙar duhu, baka iya ganin komai a ciki, ko yatsun hannunki baki iya gani. Ga bala'in wari, jini mai sa tashin hankali da tashin zuciya da ke fitowa daga cikin ɗakin. Da ƙyar ta iya miƙewa zaune, jiri na ɗibar ta saboda bala'in yunwa da take ji. A sukwane ta toshe hanci lokacin da ta fara dawowa hayyacinta. Waro da rarar fararen idon ta waje ta yi ko za ta samu daman ganin wani abu, sai gwale idon take tana bin ɗakin da kallo tana toshe da hanci da hannu ɗaya, ko tsillin tsinke idonta ya kasa iya gani mata a ɗakin saboda tsananin duhu. Motsi ta fara ji daga ɗan nesa da ita. Askwane ta taku da jikinta waje guda saboda tsoro. Ta runtsa da radaran idonta tana ambaton sunan Allah. Ji ta an ɗan taɓa ta a bayanta, hankali tashi ta yi saurin waro idonta waje tare da juya a askwane tana faɗin, "Wane ne? Akwai wani anan ne?" Ji ta yi an kwashe da wata mahaukaciyar dariya da wata murya mara daɗin ji kamar na aljanu. Daga ɗan gefe ko wata iriyar siririyar murya mai kama da na babies ta ji ana kuka da shishiƙa ƙasa-ƙasa. A razana ta miƙe tsaye tana ja da baya tana faɗin, "Don girman Allah idan akwai mutane a ɗakin nan ku mun magana, kar ku haukata ni, ku daina kukan nan, mu rungumi Allah, Allah zai ji kukan mu zai kawo mana ɗauki." Ta yi magana cikin harshen Turanci. Ihu aka kurma da wata katuwar voice irin na 'yan shaye-shaye. Askwana ta toshe kunnuwanta da hannayenta don ihun mai rikita ƙwaƙwalwa ne. Ba za ta iya ji ba, kanta zai fashe. Nan take ta fara hawayen tsoro.
Kamar daga sama ta ji an cire hannayen nata daga kunnuwanta ana mata kukan mage a kunne. Ihu ta fasa tare da bazama cikin duhun kamar mahaukaciya. Muryoyi uku ne suka fara fita lokaci guda, ɗaya na dariya, ɗaya na kuka, ɗaya na wani irin abu kamar waƙar shaiɗanu aljanu. Daga gefe guda kuma kukan mage ne mai sautin gaske ke tashi. Idan ta toshe kunne sai a buɗe mata, idan ta yi ihu su ma abubuwan su ƙara sautin nasu ihu. Idan ta zauna shiru ta ji ana taɓa ta, ga ɗakin duhu baka ganin komai. Hawaye ta fara yi sosai wani na bin wani, tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, daga ciki har da addu'ar sanya sabon kaya. Haka ta dinga jero addu'o'i, sai ta kama wannan bata kai ƙarshen ta ba ta sake kama wani. Ga hawaye wani na bin wani a kuncinta, ga bala'in yunwa da take ji, lokaci guda ta fita hayyacinta ta zama kamar zautacciya. Tun tana iya jero addu'o'i har ta fara jin duniya na juya mata, harshenta ya yi mata nauyi saboda yunwa, a hankali ta sulale ƙasa. Wargaje ƙasa ba ta iya ko motsi. Tana faɗuwa su ma abubuwan suka yi shiru tsit kamar babu su a ɗakin. Afiya zaune take saman kujerar tebur da ke cikin e-library da ke cikin Greenfield University Kaduna, ta yi shiru. Kanta na kan wani book da take karantawa, ga wayarta da key motarta a gefenta, jakarta kuma yana ɗayan gefen nata. Cikin takun ƙasaita wasu haɗaɗɗun 'yan mata su uku suka shigo cikin library. Dukkaninsu suna sanye cikin wandon jeans da t-shirt, sun zubo gashin dokin nan har baya kamar nasu. Kai tsaye wajen Afiya suka nufa suka zazzauna a saman sauran kujerun da ke tebur ɗin da Afiya ke zaune. Kallon su ta ƙasan ido Afiya ta yi kafin ta ɗago kai tare da cire katon glass ɗin da ke face nata tana faɗin, "'Yan mata, ya kuke?" Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "'Yar Alhaji, ko in ce Hajiya da kanta. Tun da muke neman ki ba mu ganki ba. A can muka haɗu da Umaisha wajen masallaci, shine take faɗa mana kina nan." Guntun tsaki Afiya ta ja kafin ta ce, "Ku dai bari, ina da exam a Wednesday, that's why nake karatun nan." Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "Ke dalla rufi, ba wannan ba, mu yanzu Afi baby, ki faɗa mana ya kika yi da wannan shegiyar ƙwailar amaryar abin naku?" Turbina fuska Afiya ta yi tana turo baki kamar biro ta ce, "Rabu da shegiya, wai ni za ta wa iskanci jiya har da wani zuwa bedroom na don munafurci tana wani ce min wai mu haɗa kai mu zama abu guda, mu zama friend. Za ta yi bayani ne, Allah sai ta bar gidan nan because I don't like her at all. I hate this woman over wallahi. Kuma Abi har da wani cewa zai kawo wasu masu aiki don yau na zuba mata gishiri a abinci. Allah ba wata house girl da zan bari ta zauna a gidan. Duk wadda aka kawo sai na san yadda zan yi na kore ta. Ita amaryar ita za ta yi girki kuma mu rinka bata girkin, duk wani aikin da ta yi sai na bata. Haka har Abi ya gaji ya sake ta. Mu huta, Allah ba wata mai aikin da za ta sake zuwa gida ta yi aiki. Ita za ta rinka aiki. Dan daman gidansu ai babu house girl." Ta kai ƙarshen magana tare da ɗan jan dogon tsaki. Bushewa da dariya rufe Anisa Amal suka yi suna tafa hannu. "Wallahi Afiya, kar ki bata wani dama, kar ki kuskura ki bari ta samu sake a gidanku. Idan ba haka ba za ta samu ciki ta haihu da Abi. Kuma hakan babban abun kunya ne a gare ku a ce kamar Abi, mutum mai manya-manyan kamfanoni wanda ake ji da shi a ƙasar nan, ya auri 'yar talakawa kuma har sun haihu. Tab ko fa ina za ku je in faɗa miki sai an rinka ɗan danganta ku da yaron da za ta haifa. Wani lokacin ma sai kiga ana kwatancen ku da gidansu amaryan ba da gidan Abi ba." Cewar Rufaidat. Buga tebur da ƙarfi Afiya ta yi tare da miƙawa tana faɗin, "It can't happen, Rufaidat. Dole Halima ta bar gidanmu ko tana so ko ba ta so." Amal na ƙoƙarin yin magana Umaisha ta shigo da gudu tana faɗin, "Aunty Afi, today your famous had accepted the invitation and he spoke on the TV, CNBC TV 18 Robin Roberts for almost one minute." Ta kai ƙarshen magana tana nuna Afiya wayar da ke hannunta. A sukwane Afiya ta ansa wayar tana faɗin, "What are you saying, Umaisha? Do you mean yau TGA ya yi magana har tsawon minti 1 bai tsaya ba?" Ta yi magana tana zaro ido, gyaɗa mata kai Umaisha ta yi tana faɗin, "Duba ki gani, yanzu ni ma na kunna data na gani sai sharing na bidiyon mutane suke. Yau TGA ya amsa tambaya har tsawon one minute yana magana." Waro ido waje Afiya ta yi tana kallon bidiyon. Kyakkyawar baturen da ke magana cikin kyakkyawar turanci yana sanye da face mask a face nashi. "Wow," Afiya ta furta tare da mayar da bidiyon daga farko ta sake gani. A sukwane Anisa da Rufaida suka miƙe suka dawo kusa da Afiya suna kallon bidiyon. Taɓa baki Amal ta tana mamaki yadda su Afiya ke mutuwar son wannan mutumin da wataƙila ma bai san da zaman su ba a duniya. Kullum ba su da wani zance sai zancen sa. Ganin Afiya ba ta da niyyar daina mai bidiyo daga farko tana sake kallo ne yasa Amal ta ce, "Wai Afiya, ni kam wane ne TGA nan ne? Kullum sai kin dame mu da zancen sa." Cikin sauri Anisa ta ce, "Sai dai ta dame ki dai, dan ni ina ga ba wanda ya kai ni son TGA wallahi. Ko me nake idan lokacin kallon nesa akan TGA yayi sai na bari na zo na kalla. Ina bala'in son kallon face na guy ɗin nan. Sai dai kullum idan yana jarida na ɗaukan sa zaki ga hoton ko bidiyo yana sanye da face mask. Ban taɓa kallon real face nashi ba, sai dai daradaran idon sa light ash masu ɗaukan hankali masu kama da glass. Dan in ya waro idon nashi ko ya ɗago su ya kalli abu sai kiga kamar glass yana walƙiya. Su ma fa idon nashi wani lokaci yana sanya baƙin glass yana rufe su. Kai amma guy nan lamba ɗaya ne, ya haɗu ta ko'ina. Ba abin da ya fi burge ni da shi ma irin sai 'yan jarida sun tashi sashi a gaba.
Sun sanya masa kyamara suna tambayarsa, sai su fi 20 minutes suna jero masa tambayoyi suna jiran jawabi, sai ya tattara gaba ɗaya tambayoyin nasu ya ba su amsa ɗaya da tafi maganar 5 seconds. Shi ma sai ya ja masu aji, sai ya fi 2 minutes kafin su samu amsan. Duk wanda zai ce miki ga kalan voice na guy ɗin nan a Nigeria, kai ba ma a Nigeria ba, har ƙasashen waje, to ya miki ƙarya. Don ko magana yake, cike cike yake magana, kuma ga face mask a face nashi, maganar tasa ba ta fita sosai. Kuma ni ban taɓa ganin inda yayi magana na tsawon 1 minute ba idan ba yau ba. Yanzu haka za ki shiga media ki ga yadda jama'a za su yi ta rushing na kallon bidiyo. Yau yayi magana har na tsawon minti 1. Taɓa baki Amal ta ce, "To wannan kam a wani gari yake? Abuja ko? Kuma dan waye a ƙasar nan? Mawaƙi ne ko ɗan fim? Ni ba tun da kuke wannan hauka ban taɓa sanin akan waye ma kuke ba, kuma ni ba ma mai kallon news ba ce, ni ko kallon fim ma ba na yi, bare wani news." Ta kai ƙarshen magana tare da gyara zamanta. Girgiza kai Afiya ta yi tare da komawa ta zauna tana faɗin, "Amal, ni zan baki wannan amsan, ni zan faɗa miki who is TGA. Kina jin labarin the General of the Army? Ko baki ji shi ma?" Guntun tsaki Amal ta ja tana faɗin, "To ni ina ruwana da armies? Ni ba abin da na sani, kawai ki bani labari idan zaki bani, amma ni bani da wata masaniya game da armies." Gyara zama Afiya ta yi kafin ta fara magana. "TGA, the General of the Army kenan, namijin da ni ban ga kamar sa ba a duniya, cikakken gwarzon jarumin maza, kaifi ɗaya ne shi, ba mu iya tankwara shi, bature ne ɗan ƙasar United States of America a babban birnin Washington DC. Babban soja ne da babu kamar sa, duk wani sojoji da kike gani a USA to a ƙarƙashinsa suke. Ba fa wani babba bane, bai da shekaru sosai, kawai baiwa ce daga Allah ya bashi, 28 years, amma akwai shi da farin jini, ga kuɗi, mulki, tarin masoya Allah ya bashi, amma fa Kirista ne ba musulmi ba. Gashi da bala'in izza, kafin yayi magana sai ya ɗau wasu mintoci. Ina ganin kamar shi kaɗai ne wajen mom da dad ɗinsa, dan ɗan gata ne sosai. Kafin manyan-manyan gidan TV su samu damar yin hira da shi suna shan wahala. Wannan gidan TV da suka yi hira da shi yau ɗin nan ma, aka ce miki sau biyar suna tura masa takardar gayyatar nan. Da ƙyar suka samu yayi accepting na gayyatar tasu. Yanzu ki shiga media ki ga yadda media ta ɗauka an yi hira da TGA kuma yayi magana har na tsawon 1 minute. Amma time to time 'yan jarida suna ɗaukan sa hoto, wani lokaci a church ɗinsu, wani lokaci kuma a airport haka idan yayi tafiya ya dawo." Afiya na ƙoƙarin ci gaba da magana Amal ta ce, "Shirman banza. To a ina kuma kuka san shi, iyayen ganyen soɗi? A ina kuka san shi da har kuke mutuwar ƙaunarsa haka? Mutumin da ba Bahaushe ba, Bature kuma Kiristan fa. Wataƙila ma bai san wata ƙasa Najeriya ba, ku kuna nan kuna haukan banza bai san da ku ba." Cikin sauri Afiya ta ce, "Ni dai a gidan TV na fara ganin sa, sai kuma a wani news da muke kallo ranar an ɗauke sa hoto yana saukowa daga jirgi. Ni ba ma abin da ke burge ni da shi irin idan yana tafiya kiga jibga-jibgan bodyguards suna take masa baya. Ga wasu jibga-jibgan sojoji a gefensa. Wow! Ai na ajiye wannan bidiyon nasa, kullum sai na kalla, na kasa goge ta. Kuma na faɗa miki, wani lokaci 'yan jarida na ɗaukan sa a church na wasu. Wannan hirar da kika ga an yi da shi ma, kusan sau biyar aka ce gidan TV na tura masa takardar gayyata, amma bai yi accepting ba sai yau. Ya yi musu bazata, ko in ce ya mana bazata. Amma fa akwai wani guy a TikTok da ke posting na bidiyon sa time to time, har gidan TV na ɗauka su ɗora idan za su yi labarai a kansa sai su ɗora wannan short ɗin bidiyon nasa. Kar ki ga jama'ar da ke following na account na guy ɗin da ke posting nashi a TikTok ɗin nan. Sunansa Johnson, yana da followers sama da 10 million, duk kuma saboda posting na TGA da yake yi. Kuma kar ki ɗauka kullum yake posting nashi, a'a, wani lokaci yana yin sati bai yi posting na TGA ɗin ba. Da zarar yayi, kan ki ce me, zaki ga viewers sama da 1 million, kamar jira suke. Wannan ma ba kowa ya taɓa kallon face ɗin TGA ba. Kina leƙa comment section na Johnson zaki ga jama'a suna faɗin 'Handsome of the world.' Ba mata kaɗai ba, har maza faɗi suke, kuma fa ba fuskarsa suka gani ba, don na faɗa miki kullum da face mask yake yawo. Ba abin da zaki gani sai idonsa light ash ɗin nan mai kyalli kamar madubi. Shi ma idon time to time yake zama ba glass, amma a haka jama'a ke mutuwar sansa, musamman Hausawan, sai ki suna faɗin wannan anya ba aljani ba kuwa, don kyansa yayi yawa." Shiru Amal ta yi ta zuba wa Afiya ido har ta kai ƙarshen magana, sannan ta ce mata, "Dan Allah Afiya, nuna min wannan the General of the Army nan in gan shi da yau kam." Cikin sauri Afiya ta ɗauko wayarta ta shiga gallery, sauri sauri ta fito da bidiyo TGA, jikinta har rawa yake, ta ce, "Zo ki kalle sa a gidan TV ana hira da shi, duk da ya sanya face mask. Zo ki ga asalin kyau, shi fa ko a cikin Turawa ma number one yake." Ta kai ƙarshen magana tare da miƙa a Amal wayar. Da sauri Amal ta amsa wayar ta fara kallon kyakkyawan bature zaune saman wata haɗaɗɗiyar kujera mai matuƙar kyau da laushi, face nashi sanye da face mask baki dar, sai dara-daran idanunsa kamar ball masu kyalli kamar glass, kasancewar ƙwayar idon nasa light ash ne. Zuba surar jikinsa ido Amal tai, tana yana da murɗaɗɗen jiki sosai, ga faffaɗar ƙirji kamar wani zaki. Duk da yana sanye cikin kaya, ya ɗaura jacket mai matuƙar kyau da tsada a saman kayan nashi. Hakan bai hana faffaɗar ƙirjinsa bayyana ba. Sau uku Amal na mai da bidiyon daga farko tana sake kalla. Ganin Amal bata da niyyar daina kallon TGA ne ya sanya Afiya ta amsha wayarta tana faɗin, "Ke ni ba ni, karki je ki yi mafarkinsa.
Waro ido waje Amal ta tana faɗin, "Don girman Allah Afi, ki tura min duk wani videos nasa da ke da shi, kuma ki faɗa min sunan account da ake posting nashi a TikTok da kuma gidan TV da ke news a kansa time to time, don Allah kin ji?" Ta kai ƙarshen magana cikin sigar rarrashi. Mama su Afiya ta tura mata videos da TGA duka ta WhatsApp, sannan ta ansa wayarta ta yi searching account ɗin Johnson, ta yi follow nasa. Sai murna Amal take da farin ciki. Da haka suka yi sallama dan time ya tafi sosai. Da Afiya da Umaisha suka wuce wajen motocinsu, kowa ta shiga nata. Afiya na ƙoƙarin kunna motar ta, Rufi ta karaso wajen da yar gudun tana kiran sunan Afiya. Soke glass ɗin motar Afiya ta yi tana faɗin, "Lafiya Rufi kika yi wannan gudun haka?" Girgiza kai Rufi ta yi kafin ta ce, "A'a, ba lafiya ba, dama ina so in dan tambaye ki kuɗi ne ɗazun, sai na manta, sai yanzu na tuna." Nuna kai Afiya ta yi kafin ta ciro kuɗi daga jakarta ta ƙirga tanke ta miƙa a Rufi tana faɗin, "Banda sayan kayan haɗin shisha." Ansa Rufi ta yi tana faɗin, "Insha Allah abu mai muhimmanci zan siya." Ta da mota Afiya ta yi ba tare da ta sake yi wa Rufi magana ba, ta figi motar ta bar wajen da gudu. Already ita Umaisha ta jima da tafiya. Afiya na barin wajen Rufi ta yi tsaki tana cewa, "'Yar wahala, uwar mu ce ke da zaki rinka hana mu shan shisha? Kima insha Allah sai na koya miki. Ba shan shisha kawai ba, har da shan ƙwayoyi da bin maza sai kin koya. Sai na lalata miki rayuwa, sannan na auri ubanki na mori dukiya duk da na kore ku daga gidan. Kin ɗauka a banza nake sa ki kike wa matar babanki abin da kike mata? Don kawai ki fitar min da ita ne, ni kuma na samu na shiga." To masu sauraro, nan za mu dakata, kada ku manta ku danna subscribe.